Hanyoyin samun tawfiki? La ilaha illallah. Batir ya mutu. Malam Ibn Qayyim ya ambaci hanyoyin samun tawfiki, ba a wannan bigiran ba ne, ko da ke lokacin ya ƙure ko? In kana son ka samu tawfiki a rayuwa, akwai hanyoyi bakwai. Me tawfiki? Me dacewa? Yin abu a daidai? Malamai suna cewa abin da ake nufi tawfiki shine Allah ya kilaka rabbuka ila nafsik. Ku riƙe wannan. An la yakilaka rabbuka ila nafsika shine ma'anar tawfiki. Kada Ubangijinka ya ƙyale ka ka dogara da kanka. Duk abin da ka tashi yi sai Allah tallafa ma. Wannan shine tawfiki. An fahimci abu? Yawwa, duk abin da ka tashi yi Allah ba zai ƙyale ka ba. To ana samun tawfiki da hanyoyi bakwai. A wani wurin Ibn Qayyim ya faɗi wannan. Na farko, ikhlasin aiki. Na biyu, yawaita addu'a. Na uku, a ƙarfin tawakkuli ala Allah, tawakkali ga Allah. Na huɗu, neman ilimin addini. Na biyar, zage dantse wajen ibada. Na shida, zama da mutanen kirki. Na bakwai, nisantar mutanen banza. To in ka lazimci waɗannan abubuwa, Allah zai baka tawfiki a rayuwarka. Kuma ka dage a kansu, za ga Allah ba zai barka ba. Allah zai riƙa shigowa cikin lamarinka. Duk abin da ya dame ka, to za ga Allah ya sanya hannu a ciki, ya tallafa maka. Ba za ka ɓalɓalce ba, ba za ka lalace ba. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu tawfiki. Ina ga sai mu tsaya a nan.